Babu alaƙa tsakanin rayuwar babanka ɗan Ladidi da taka, ko akwai alaƙa? Babu, taka daban, tasa daban. Amma za a nuna maka cewa tun da dai wane bai cimma gaci ba, to kai ma ba za ka me ba, ba za ka cimma gaci ba. Yaro ya tashi yana sha'awar ya zama matuƙin jirgi, sai a ce masa, ta yaya za a yi ka zama matuƙin jirgi bayan duk garin nan ba matuƙin jirgi? Kuma shin da gaske ne dan duk gari ba matuƙin jirgi kai ba za ka zama matuƙin jirgi ba? Kaga ba haka lissafin yake ba. Sai ya ce to irin wa'annan kalmomi, daga lokacin da mutum aka haife shi zuwa lokacin da zai kai shekara 18, mutum yana samun kalmomin kasarwa har 150,000 daga cikin al'ummar da yake rayuwa a tare da su, wanda za su nuna masa babu inda za ka je, muna nan da kai, babu wani ci gaba da za ka samu. Wannan kenan. A cikin lamarin abin da ya shafi literature, wanda ya karanta literature ya san wani karatu ko wani sashi na literature da ake kiransa realism, wanda ake kiransa a Larabci alwaƙi'iyya. Wanda abin da ake kira da alwaƙi'iyya shine ka fahimci abu a yadda yake, babu daɗi babu ƙari. Idan misali aka ce zana mutum, idan fari ne to a zanen sai ya fito fari, to wannan an yi waƙi'iyya kenan. Idan baƙi ne a zanen sai a zana shi baƙi, to wannan an yi waƙi'iyya kenan. Amma idan mutum baƙi ne sai aka zana shi sai ya zama fari, to wannan ba a yi realism ba, wannan an yi mai kenan? Romanticism. Ina fatan mun gane. Ma'ana an ɗauki abin an kai shi wani mahalli. Wannan gumurzu ya fara tun 1848 zuwa 1890. To ka iya cewa me alaƙar literature da kuma batun da ake yi na ɗan uwana matashi? Inda batun yake yin shi ne, babu wani mutum, babu wata al'umma da za ta samu ci gaba ta kai matakin samun nasara a rayuwa sai ta fahimci matsalarta a yadda take, babu daɗi babu ƙari. Ina fatan mun gane. Idan ɗanka ɓarawo ne aka kama shi aka zo gurinka, gashi ya yi sata, to alwaƙi'iyya shine ka tabbatar eh lallai ɓarawon ne, ka bari a hukunta shi ya ɗauki laifinsa. Amma a lokacin da ka koma cewa ai sharri aka yi masa, ai ƙyagai aka yi masa, to ka sauka daga wannan saiti na abin da ake kira me kenan? Alwaƙi'iyya. Me nake nufi da wannan gaba shine matasa mu kalli halin ƙasarmu Najeriya. Shin a reality, a haƙiƙar hoton ƙasar Najeriya, a abin da yake faruwa, shin akwai wata gobe da aka tanadar a hukumance ga matasa? Akwai wannan goben? Ku faɗa mini, akwai ko babu? Babu ita. Wannan ita ce gaskiyar magana. Babu wani lissafi da ake da shi yanzu nan da shekara 5 ko nan da shekara 10 a Najeriyance cewa ga abin da aka tanadar wa matasa, babu shi. Idan ma ka je ka yi digiri, tun a EEP za a ce maka a Najeriya babu aiki. Ba haka suke faɗa mana ba? Haka suke faɗa mana, sai ce maka babu aiki, yanzu aiki yayi mi? Yayi ƙaranci. Ma'ana tun daga nan ana nuna maka ka san inda me za ka yi, za ka dosa. Idan ka tafi sabis, ka je bautar ƙasa ko hidimar ƙasa, akwai sayi da ake yi ko? Nan ma tun a sayi da za a gaya muku cewa lallai a Najeriyance babu gurbi ga matasa ko babu gurbi na aiki. Saboda haka dan kun je kun yi karatun digiri ba yake nufin yanzu komai zai daidaita ba. Me nake nufi da wannan maganar? To shine sai matashi ya kalli waƙi inda yake ciki. In har zai kasance a irin ƙasar da kake rayuwa ba a tanadan maka wani abu da ake kira kyakkyawan gobe ba, me ya kamata kai kenan? Me ya kamata kai kenan? Sai ka samo wa kanka. Ina fatan mun gane. Wato idan ba a yi maka ba, kai sai ka yi kenan? Sai ka yi wa kanka. Idan ba a samar maka ba, sai kai ka me kenan? Sai ka samo wa kanka. Kada ka bari tunanin wasu da aikin wasu ya lalata maka rayuwa. Wannan yana daga cikin abin da da yawan matasa ba sa fahimta. Shine dan yanzu kana yin karatu ko kana zuwa kana yin digiri, wannan ko kusa ko alama baya nufin ba za ka je ka samu sana'a ko abin yi ka je ka iya shi ba, ko kusa ko alama. Dan ka je kana yin jami'a, wannan baya nufin ba za ka je ka koyi sana'a ba. Kai bari ma wa'innan sana'o'in da wannan abin a yanzu a aikace Ya fi wannan kwalin digirin naka muhimmanci. Ina fatan mun gane. Saboda haka in ka kalli adadin kullun da ake samu na matasa waɗanda suke kammala karatu, za ka tarar da cewa babu wani gurbi da ake samu musu aikace. To ina ga in ka kalli su kuma matasan da ba sa yin karatun, su ko lissafi da su mami ba a yi. Wannan shine gaba na biyu. A duk lokacin da ya kasance ana so mutum ya canja, akwai wasu falsafofi guda biyar wanda sai mutum ya fahimce su kafin ya iya samun canji. Falsafa ta farko shine falsafatun naum, wato sleep philosophy, wato falsafa ta bacci. Ka iya tambaya, menene alaƙar ci gabanka da bacci? Eh, akwai alaƙa mai kyau tsakanin ci gaba da bacci. Shekara 350 da ta wuce kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, an yi wani malami da ake kiransa Arasto, ko malamin falsafa. Ya yi littafi ya sa masa suna Haulan Naumi wal Yaqaza, sunan littafin da Larabci kenan, wato bayanai akan bacci da kuma farkawa. Da yawa masana sun yi rubutu akan yadda baccin mutum yake yin tasiri akan shi wane ne shi da kuma bayyana matsayinsa a cikin rayuwa. Ba don komai ba, saboda bacci yana daga cikin abubuwan da suka fi komai ɗaukar lokaci a rayuwar ɗan adam. Misali, idan ka yi shekara 60 a rayuwa, in har kana yin baccin awa takwas takwas, to ka yi baccin shekara 20. In dai kai shekara 60 kana yin baccin awa nawa? Takwas takwas, to shekara 20 ta ƙara mai kenan a bacci, ta bacci ce. Shekara 40 ɗin shine za a raba tsakanin makaranta da kasuwa da zumunci, da anan za a kacaccala. To sai suka ce lissafi na baccin mutum idan ya yi, to daga nan za a iya fahimtar wannan wani irin mutum ne kuma ina ya dosa. Tambayoyi ne kamar haka. Tambaya ta farko shine, me kake yi kafin ka kwanta bacci? Aikin da kake yi na ƙarshe sannan sai bacci ya biyo baya yana daga cikin abin da ya fi komai tasiri a cikin ƙwaƙwalwar mutum. Ba don komai ba, tunani baya tsayawa. Idan kai bacci, ƙwaƙwalwarka ba daina aiki take ba, an tafi hutu ne a zahiri, amma a haƙiƙa ƙwaƙwalwarka tana yin tunani. Me yake tabbatar da haka shine mafarki. Abin da kai ka tattauna da ƙarshe, ka yi waya da Habiba, ina fatan mun gane, aikinka na ƙarshe, sai a cikin mafarki ka ga me kenan? Sai ka ga Habiba. Ina fatan mun gane, ma'ana an ɗora daga inda aka tsaya kenan. Ina fatan mun gane. Ka yi aikinka na ƙarshe shine ka ci abinci baka sha ruwa ba, ka kwanta, kana ta zuci zucin ka sha ruwa, sai kai me? Sai kai bacci. Saboda haka kawai kana tashi, kana cikin bacci, sai kai mafarki ga ka a ruwan Wudil, kana ta sha, ka kusa ƙarawa da 'yan Wudil ruwansu. Ina fatan mun gane. Ma'ana ƙwaƙwalwarka bata mai kenan ba, bata tsaya ba. To sai suka ce abin da mutum ya yi a ƙarshe sannan ya kwanta bacci, to wannan abin yana yin tasiri akan tunaninsa da kuma ƙwaƙwalwarsa, ta yadda abin a ƙarshe zai iya zama ɗabi'arsa. To sai suka ce abu na farko da mutum ya kamata ya yi shine ya gyara akan aikinsa na ƙarshe wanda da shi sai bacci. Za ku iya gane hikima ta annabta da yasa aka sa azkarun nan. Ina fatan mun gane. Ba don komai ba, saboda ka gama duk da walwalarka, sai aka ce to aikin ƙarshe da za ka yi shine ka tuna Allah. Aikin ƙarshe da za ka yi shine ka jaddada imaninka. Aikin ƙarshe da za ka yi shine ga wasu addu'o'i nan da za su baka tsari. To wannan abu na ɗaya kenan ƙarƙashin wannan sleep philosophy. Abu na biyu, sai suka ce me kake yi har ka gaji bacci ya zo ya cin maka? Aikin da kake yi kenan. Da yawa in ka kalla, wani aikin da ya yi ya gaji aiki ne na alheri, wani kuma in ka kalla aikin da ya gaji aiki ne na me? Na sharri. To sai suka ce hatta shi kansa bacci ɗin to yana tasirantuwa da irin aikin da mutum ya yi har ya samu gajiyar, sannan ya yi mai kenan? Sannan ya yi bacci. Waɗanda suke aikin alkhairi a rayuwarsu, to za ka tarar da cewa irin wannan mutanen suna daga cikin mutanen da suka fi kowa ƙarancin matsaloli a cikin baccinsu. Ba su ba mafarken mafarken aljanu, shaidanu, kaga mutum yana bacci yana ta kaza. Amma waɗanda suke masu munanan aiki, su mummunan aiki sannan su zo su kwanta bacci, to wannan za ka tarar da cewa wannan munanan ayyukan nasu har cikin bacci su kenan suna bin su. Ina fatan mun gane.
To sai suka ce daga cikin abin da ya kamata mutum ya fahimta shine aikin da yake yi sannan bacci ya cin masa. Abu na uku shine suka ce bayan ka tashi daga bacci, to shi kuma wani aiki ka yiyo, to shi ma wannan yana yin tasiri a cikin rayuwar mutum da kuma canza ta baki ɗaya. Shi yasa za ku ga mu a musulunci in ka tashi daga bacci, me addu'a take biyo baya? Shine sai kai wa Allah me? Kai wa Allah godiya ya me? Ya raya ka. Ba don komai ba saboda wannan ya zamto shine farkon aikin da zaka fara yi bayan ka kammala me? Baccinka, shine tuna Ubangiji mahalicinka. To sai suka ce don canza rayuwar mutum gaba ɗaya ta canza, su ya fahimci wani aiki ne na ƙarshe yake bacci, kyakkyawa ne ko mummuna, zai tasiri. Abu na biyu, wani aiki ya yi har ya gaji ya bacci, shi ma zai masa tasiri. Abu na uku, bayan da ya tashi daga bacci me ya yi? To wannan shine abu na farko, falsafa ta farko. Falsafa ta biyu shine fish philosophy, wato falsafatu samak, wato kifi, falsafa kifi. To ta yaya falsafa kifi take tasiri wajen canza rayuwar mutum? Shine misali, mutum ne so kifaye yake so zai me za su rayu, ya kiwata su, shi ma ya samu kuɗi, ko ɗan ɗan ɗin nan ne shi ma ya ɗan zama. Ai an gane ko? Ina fatan mun gane. To sai ya kasance duk kifin da zai so da ya zuba su a cikin ruwan sun fara rayuwa, sai su me kenan? Sai su mutu. Duk kifin da zai so da ya zuba su a ruwa sai su mutu. Ya ta so kifi, ya ta so kifi, amma kifi yana ta me? Yana ta mutuwa. Sai wata rana sai ya je guri ya tambaya, ya ce wai me isa shi kifinsa in ya fara kiwon su suke mutuwa? Sai aka ce masa to ai yanzu abin da za a yi, abu na farko shine a je a duba inda yake kiwata kifin. Ana zuwa ko za a inda yake kiwata kifin, sai aka tarar da ruwan yayi me? Yayi datti, yayi jagal-jagal, yayi komai. To sai aka gaya masa yanzu duk ingancin kifi da zaka kawo ka sanya shi a cikin wannan ruwan, to sai ya mutu. Dukkan kifin, duk ƙwarinsa, duk yadda aka yi shi, in dai cikin wannan ruwan ne sai ya mi? Sai ya mutu. Saboda ruwan menene? Gurɓataccen ruwa ne kuma lalatacce ne. Sai aka ce masa amma duk ƙanƙantar kifi idan dai zai kula da wannan ruwan da yake ciki, kada ya datti, kada ya lalace, zai yi rayu. To sai aka ce ita wannan falsafar abin da take nufi shine duk yadda kake so mutum ya gyaru, ka gyara shi, to sai mutum ya fahimci bi'ar da yake rayuwa cikin al'ummar da yake rayuwa. Idan mutum yana rayuwa da mutanen da suke matattu, ba ina nufin na kabari ba, ma'ana matattu ta fuskar kyawawan ɗabi'u, matattu ta fuskar addini, matattu ta fuskar himma da ƙwazo, to wannan mutumi duk yadda yake da himma da ƙwazo ka sanya shi cikin waɗannan mutane, yau da gobe za su yi masa me kenan? Za su yi masa tarihi. Sai suka ce to abu na biyu a canja ɗan adam gaba ɗaya shine ɗan adam ya duba da kyau hagu da dama, ya ga su wane ne suka kewaye da shi. Shin mutanen da suke kewaye da kai, mutanen da suke ƙarfafa ka akan alkhairi, mutanen da in ka zo ka ce za ka yi abu na alkhairi za su ƙarfafe ka ka je ka yi? Shin mutane ne da in ka zo za ka yi mummunan abu za su kwaɓe ka su hana ka? To sai suka ce abu na biyu da zai taimaka mutum shine ya gane su wa yake rayuwa da su, abokanai, mutanen gari, mutanen unguwa, 'yan uwanka. So lokacin da ya kasance mutum ya fahimci wannan, to sai ya je ya nemo mutanen da suke daidai da irin burinsa, daidai da irin tunaninsa. Irin waɗannan mutanen in baka neme su ba, to zai kasance babu wani abu da zai canja a cikin rayuwarka. A 2004, lokacin da mai kamfanin Meta, an gane ko? Mai kamfanin Facebook ko? Lokacin da yake ƙoƙari zai samar da kamfanin sanami na Facebook, ya zo ya gayyaci mutane biyar cikin abokanansa na makaranta wanda yake ganin suna tare, ya ba su bayani, ya ce su zo su tattauna akan abin da yake ganin za su ƙirƙira, za su yi wane ne. Taro na farko aka ce da ƙyar mutane biyu suka zo. Mutane biyun ma da suka zo ya gaya musu cewa ga abin da zai, sai suka ce wannan hauka ne. Kawai suka tashi suka karkaɗe takalman su suka yi mai kenan, suka yi gaba. Bai yi wannan ba, saboda haka ya ƙara lalubo wasu mutanen da yake ganin za su daidai da shi, ya gayyato su. Su ma da ƙyar aka samu mutum biyu suka yadda aka yi zama da su. Yanzu wa'annan mutanen guda biyu da aka zauna da su, Da shi da su mutum biyun dukkaninsu billionaires ne yanzu. Menene dalili? Shine ya iya fahimtar falsafatu samak. Ina fatan mun gane. Ya fahimci cewa wa'innan ba za su taimake shi wajen cimma burinsa ba, ba kuma za su taimake shi wajen ya kai inda zai je ba. Ba yaƙi ba, ba rigima ba, sai ya ajiye su ya je ƙwaƙulo irin mutanen da suke daidai da shi. To kai ma a wannan rayuwar sai ka fahimci wannan karatu. Wa'inda ba za su taimake ka ba, ba za su ƙarfafa maka gwiwa akan abin da kake na alkhairi ba, ba rigima ba wannan, sai ka ƙyale su, ka ci gaba da bincike, Allah zai haɗa ka da irinka. Ina fatan mun gane. Abu na biyu kenan. Abu na uku ita ce falsafatu difda, wato frog philosophy. Shi kuma wannan falsafar kwaɗo, to ka yi tunanin me alaƙar kwaɗo shi ma da canjin rayuwarka? Yadda abin yake shine, a wajen 80s ne aka fara yin bayani akan wannan falsafar, cewa yanzu idan ka samu kwaɗo sai ka sanya shi a cikin tukunya, da ka sanya shi a cikin tukunya sai ya kasance tukunya ta fara yin me? Ta fara ɗaukar zafi, ga ruwa a ciki, sai ka sanya kwaɗon, ruwan ya ɗan fara zafi, sai ka sanya kwaɗon a ciki. Me kwaɗon zai yi? Zai yi tsalle ya fito? Ba zai yi tsalle ya fito ba. Amma ya ji canji a ruwan, amma ba zai me ba? Ba zai fito ba. Me dalili? Saboda yana jin cewa zai iya jure me wannan canjin da aka samu na ruwa, temperature ɗin da ake ciki, zai iya jure ta. Gaba gaba sai ruwan ya ƙara mi zafi, sai kwaɗo ya ƙara wa kansa wato kuzari cewa lallai zai iya jure wannan ruwan. A haka a haka ruwan yana zafi, ruwan yana zafi, sai ruwan ya kai wani mataki da kwaɗo ba zai iya mai ba, ba zai iya jure wannan zafin ba, yana jin cewa mutuwa zai. Da ya yunƙura zai yi tsalle sai ya kasa, domin yanzu duk jikinsa ya mutu. Haka dai za a yi haƙuri, kwaɗo Allah ya masa rahama, da haka zai dahu a cikin wannan ruwa. Sai suka ce ita kuma wannan falsafa yadda take a rayuwar mutum shine yadda ake daskarar da ɗan adam da kuma ƙwazon ɗan adam da kuma yadda ake daskarar da duk himmaka in ka taso. To akwai mutanen da in ka haɗu da su, to za su mai daskarar da kai kaɗan kaɗan kaɗan. Tun kana jin cewa ai ba komai ba ne ba, ai ba komai ba ne ba, ai ba komai ba ne ba, sai wata rana an me kenan? An shanye kanka. Kamar misali mutumin da zai fara zuwa makaranta, yana da himma, yana da ƙwazo, sai haɗu da waɗanda ba sa son makaranta su ɗan fara fashi, sai ga ai kwana ɗaya yanzu dai dan bai je lacca kwana ɗaya ba zai tasiri akan jarabawa. Ya ce ai normal ne, ga Halliru ma yana yi. Ina fatan ban gane. Ana nan ana nan ya ji daɗin kwana ɗaya, sai ya ƙara me kwana 2, sai ya ƙara me kwana 3, kai da ƙarshe sai wata rana ya lissafi ga kai ni fa bana son me kenan makarantar nan. To sai suka ce to a lokacin da guba take shiga jikinka, in har ka yadda abu mummuna ne mara kyau, suka ce to tun a matakin farko kai da kai lissafin jurewa. Kamar ɗan smoking ne yanzu, mai shan sigari da ya yake farawa da kaɗan da kaɗan, yana ji ai ba abin da za a yi, ba abin da za a yi, da ƙarshe sai ya gano hunhunsa gaba ɗayan sun tashi daga aiki. So wannan falsafa ta uku kenan. Sai falsafa ta huɗu shine falsafatul islah, wato yadda ake gyara mutum. Yadda ake gyara mutum a musulunce yana da bambanci da yadda ake gyara mutum a zamanance. Musulunci ya kalli ga baki ɗayan al'ummar duniya baki ɗaya a mazaunin wani gini ne gaba ɗayansu, amma gini ne wanda ya fara da bulo ɗai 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 ɗai. To domin wannan ginin ka gyara shi, ba buƙata kake ka zo ka wannan bulan fenti da yi masa kwalliya ba. Abin da kake buƙata shine kowane bulo guda ɗaya ya zamto yana da ƙwari kuma ya zamto nagartacce ne. Idan kowane bulo ya zamto haka, to ko ba kai masa fenti ba, ko ba kai masa wani abu ba, wannan ginin zai daɗe ana mai kenan, ana morarsa. Shi yasa sai Allah ya nuna mana misali a aikace wannan falsafa ta islahi. Allah yana cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Duk wanda ya shirya, sai Allah ya ce ya shirya ne don me? Don kansa. Ma'ana amfanin wa zai yi wa? Kansa zai yi wa. Tare da cewa idan ka shirya, amfanin ba iya kaɗai kaɗai zai amfana ba, amma me isa aka ce kai kaɗai abin zai amfana a wannan gabar? Saboda gyaran a matakin farko in ka gyaru, kai za ka fi kowa cin moriyar haka. Duk wanda zai zo cin moriyar zaman ka mutumin ƙwarai daga baya ne, amma kai da ka zama mutumin ƙwarai, kai ka fi kowa cin moriyar wannan. Haka a batun godiya Allah ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi. Wanda ya gode wa Allah, Allah ya ce kansa ya gode wa, ma'ana alkhairin kansa me zai dawowa. Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Wanda ya aikata wanda yake kyakkyawa, Allah ya ce kansa zai amfana. Wanda kuma ya aikata mummuna, Allah ya ce kansa zai cutar. Sannan Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu yadda za a yi wani ya ɗauki laifin wata rai wanda ba shi ya aikata ba. To wannan falsafar idan muka sa ta aikace a cikin rayuwarmu, to za ka ga mutane wato sun canja kuma sun gyaru. Shine a gaya wa kowa kuma kowa ya ji cewa zamanka mutumin kirki ko zamanka mutumin ƙwarai, ko ka gyara rayuwarka ka zama na ƙwarai, ba kowa za ka amfana ba sai kanka. Duk wanda zai zo daga baya ya zamto ya gyaru, to shi wannan reshe ne, amma kai kafi kowa cin moriyar wannan abu. To a lokacin da mutum ya fahimci haka, to lalle wannan mutumin za ga ya canja. Ba irin yadda ake yin tarbiyya a yammacin Turai ba, a ce in kun zama nagartattu, gwamnatin ƙasarmu za ta ƙara ƙima. Ina fatan mun gane. GDP ɗinmu zai hawa, zai hau. Ina ruwan mutane da GDP? Ko ma me ake samu, su ba ta kansu suke ba. To idan ya kasance mutane ba su fahimci wannan falsafar ba, to wannan shi ma zai taimaka wajen yadda mutane za su dinga wato lalacewa. Mu dawo kan magana akan canjin rayuwa da kuma yadda mutum ya kamata ya kalli rayuwarsa. Shin da gaske kowa al'amarinsa a hannunsa yake? Ma'ana akwai abin da ake kira free will, ma'ana kowa cin gashin kansa yake, ko kuma akwai abin da yake juya mu? Wannan tana daga cikin daɗaɗɗun falsafofi wanda addinance da rayuwance da yawa an tattauna su. Dogon bayani ne, amma abin da za mu taƙaice a nan shine ɗan adam yana da ayyuka waɗanda suke guda biyu. Akwai ayyukan da suke idtirar, ma'ana abin da ake kira al-af'alul idtirariyya, wanda babu yadda ka iya da su, haka suke, baka isa ka canza su ba, haka Allah ya kaddara su. Sannan akwai al-af'alul ikhtiyariyya, ma'ana akwai ayyukan da ɗan adam yana da zaɓi kuma yana da ta cewa. Misalin ayyukan tilas shine shakan numfashi. Yanzu akwai wani saboda sarauta ko saboda mulki zai ce to alhamdulillahi, mun gano cewa duk talakawanmu da hanci suke shaƙar iska, mu kuma daga yau muna sanarwa al'umma cewa insha Allahu ta kuma to za mu dinga shaƙar iska. Wannan zai yi? Ba zai yi ba. Duk mulkinka, duk sarautarka, haka zaka mi kenan, haka zaka shaƙi iska ta hancinka. Ko mutum wajen kama ruwa ya ce to shi yanzu gaskiya ya daina kama ruwa ta inda kowa yake kama, shi ma yanzu ta wata hanyar su zai yi daban. Wannan ba zai yi ba. Ko kuma mutum ya ce shi tafiya a ƙafa gaskiya ta zama common, tsohon yayi ne, kowa a ƙafa yake tafiya, saboda haka kowa ma ya kalla shi yanzu da dungura zai fara tafiya. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma kuma akwai ayyukan da Allah ya ba wa kowa zaɓi, ya ba wa kowa dama a ciki. Wannan aiki shi ake kira al'irada, shine damar zaɓi, nufi. Allah ya bar wa kowa wannan ya zaɓi abin da ya ga dama. Allah ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah yana son imani kuma ya yarda da imani. Allah baya son kafirci kuma bai yarda da kafirci ba. Amma ya ba wa ɗan adam dama da zaɓi ya gamsu shi a karan kansa wanne ya yi masa ya zaɓa. In ya ga imani ne ya burge shi, ya je ya yi. In ya ga kafirci ne, ya je ya yi. Allah ya ba shi wannan dama. To ayyukanmu mu kanmu na rayuwarmu da muke na canjawa, to sun shiga ƙarƙashin wannan wato aji na ma'ana hurriyatul irada. Da yawa mutane a rayuwarsu su ne wa Allah sharri, ina fatan mun gane, kuma su ne wa Allah ƙage, ina fatan kun gane. Da a ce akwai wata kotu da ake shigar da irin wannan ƙararrakin, da da yawa mutane ne an shigar da su. Idan kai ɗalibi ne, ka sani cewa a cikin 'yan uwanka ɗalibai, kafin ma a zauna jarrabawar a yi da kai da kake abokinsu da su da za su zauna jarrabawar, duk kun yi ijima'i sai sun faɗi. Akwai irin wani ɗaliban ko babu? Akwai su. Me dalili? Saboda duk dalilin da yake sa a ci jarrabawa ba sa yin sa. Saboda haka shi ma ya san faɗuwa zai, sai ka ji irinsu suna cewa ko ɗan D ne ko ɗan D ne, ka ji ko? Ma'ana ya san tsiya zai aikata kenan. To amma da saboda ɗan adantaka sai ka ji ya faɗi kuma sai ya ce ai Allah ne mi, Ya kaddara. Ba wani Allah ne kai kaddara, Allah ya baka zaɓi. Ta ya muka gane haka? Shine me yasa duk ba a ce 'yan makaranta ko ya faɗi ba. To saboda haka da yawa mutane a rayuwarsu su suke yi wa kansu ganganci, sai bala'i ya afka musu, sai musiba ta afka musu, sai ka sun ce anna haza. Mu kuma sai mu ce musu qul huwa min indi anfusikum. Ina fatan mun gane. Sai su ce ta ina wannan abin ya zo? Sai a ce a'a, daga kanku ne, aikin ku ne ya afka muku. Ina fatan mun gane. So abin da yake a wannan shine matashi ya kalli haƙiƙar rayuwarsa, ya sani Allah ba zai canja masa ba sai shi ma ya canja. Idan baka canja ba, to kai ma Allah ba zai canja maka ba. A lokacin da ake magana akan a tashi a tsaya da kai, a tashi a yi karatu, a tashi a samu abin yi, a tashi a yi sana'a, ka kwanta ka sha baccinka, ka ƙi koyon sana'a, sai ya zamto duk al'amura da bashi sun kewaye rayuwarka. Kada ka ce Allah ne ya ɗora maka, kai ka ɗora kanka, saboda wannan aikinka ne. Allah ya baka damar zaɓi, ka zaɓa abin da kake so, abin da kuma bai maka ba ka ajiye shi. Shi yasa za mu gani Alƙur'ani Allah ya ƙarfafa mana gwiwa akan irin wannan fahimta. Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa me yajzahu al jazaa al awfa. A wannan ayar abin da Allah yake so nuna mana irin wannan falsafa ce, shine wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu abin da zai je ya amfana da ɗan adam ko ya shiga cikin asusunsa illa ma sa'a, face abin da wannan ɗan adam ɗin ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma aikin da ka yi shi Allah ya ce mi za a nuna maka shi ka gan shi, sannan kuma za a baka sakamakon ka cikakke, sawa'an mi alkhairi ko na sharri. To wannan yana daga cikin abin da yake ya kamata dukkanin musulmi muna fahimtarsa. Sannan daga cikin abin da zai ƙara nuna mana wannan shine kowane ɗan adam da kake gani Allah ya bashi abin da ake kira khasa'isun wa mumayyizat. Allah ya bashi abin da wannan ɗan adam ɗin zai buƙata kuma me zai amfane shi. Allah bai taɓa yin wani ɗan adam da ake kira useless ba, wai bai da wata mamura. Allah bai taɓa yin wannan halittar ba. Saboda haka ta sauro yanzu da kake gani, an gano amfani da tasirin sauro wajen maganin cutar sauro. Ina fatan mun gane. A yanzu haka akwai ƙasashen da sun gano cewa sauro yana da amfani wajen maganin malaria. Saboda haka a nan gaba za a samar da magungunan malaria wanda har da sauro aka haɗa a ciki. Ina fatan mun gane. To kaga kenan in har Alhaji sauro, ina fatan mun gane, shi ma yana da wata mamora. To ya kake yin tsammanin mutumin da Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ya ce mun halinci ɗan adam cikin daidaiciyar halitta. To shi kuma wannan ya za a ce ba shi da mamora? Sai dai idan mutum bai fahimci mamorarsa ba. To wannan shine abin da muke so kowane mutum ya fahimta. Canji Allah ya sanya hatta a cikin halittar ɗan adam, komai nasa yana canjawa, amma Allah ya bar tunanin ɗan adam ya canja da kansa. Me yasa? Saboda shi wannan canji na halittar ɗan adam da yake canjawa lokaci bayan lokaci, ɗan adam yake canjawa, ɗan adam ba zai iya canjawa kansa ba. Amma abin da zai iya yi ne ya canja ɗabi'unsa da halayyarsa da tunaninsa, Allah ya bar ɗan adam ya canja. Akwai wani malami ba Indi da wani littafi, sunan littafin nasa At-Ta'ammul, na Turanci ana kiransa Meditation. Sunan malamin Maharadaji. Yana faɗa yana cewa binciken likitanci ya tabbatar da cewa a duk bayan sati 6, suka ce hantar ɗan adam to tana canjawa ga baki ɗayanta, ta yadda wata hantar ce amma taka ce, amma ba wai ta baya ce, ma'ana ta yi abin da ake kira tahallul, ma'ana ta ne kenan ta canja sinadarai da cells da ƙwayoyin halittar wancan na wata shidan da ka sati shidan da ka sani na baya, yanzu Allah ya zuba maka me kenan, ya zuba maka sababbi. Ma'ana kenan kama an maka ɗan me kenan, sabis kenan ko an maka garan bawul. Sannan aka ce ita ma oda, ya ce odojin ɗan adam suna canjawa ga baki ɗayansu a sati 7. Sannan ya ce hatta kayan cikin ɗan adam, ya ce yana canjawa duk bayan sati 6. Sannan ya ce hatta al'amudul fiƙiri alfaƙari, Wanda ake kiransa wannan ƙashin baya, me ake kiransa ne? Eh? Yawa, spinal cord. To hashi yana canjawa bayan wata 6. Saboda haka na 2021 yanzu wannan ba shi ne wanda kai rayuwa da shi a 2019 ba, ya canja. Saboda na 2020 da za mu shiga shi ma za a samu canji. Saboda haka a cikin shekara ɗaya ne maka canji sau nawa? Sau biyu, tunda wata shida shida ne. Sannan ya ce fatar ɗan adam gabaki ɗayanta ita ma tana canjawa gaba ɗaya. Sai ya ce bari ma bincike da ake yi na ƙwayar zarra, wannan abin da muke gani muke ce masa ƙwayar zarra, idan haske ya yi reflection ko za ka tarar da wasu 'ya'yan rana ake cewa ko, to wannan 'ya'yan ranar a kimiyyance an gano ba wai ƙura ba ce ba take haifar da wannan, fatin 'yan adam ne da suke canjawa kaɗan kaɗan suke zuba fatar ɗan adam. To shine da ƙarshe take ba da mai kenan, take ba da ƙwayar 'ya'yan rana. Ina fatan mun gane. Shi yasa duk inda ɗan adam yake sai kaga ƙura, ko ku kaɗai ne kuke rayuwa a wannan ɗakin sai an yi ƙura. To wannan ƙurar mece ce? Fatun ku ne a lokacin da suke fita da kaɗan da kaɗan suke canjawa. To amma sai ce sai dai abu ɗaya shine baya canjawa. Allah baya canza ɗan adam. Wannan abin shine tunani. Sai a ƙyale ka da shi. In har baka canza shi ba, to shekara 10, 30, 40, 50, 60 haka za ka rayu da wannan tunanin bai canji ba. Menene dalili? Saboda har yanzu baka yi daka me ka canja ba. Ina fatan mun gane. Brian Tracy a wani littafin sa na taɓa karanta, na ɗan manta littafin, sunan littafin a yanzu, ya kawo wani bayanin wani marubuci da yake cewa ina mai tabbatar maka da cewa bayan shekara 5 kana matakin da kake da shi, kana matakin da kake a yanzu baka canja ba, sai dai in ka yi abu biyu. Ya ce in ka karanta wani littafi ya canja ka, ko ka haɗu da wani mutum mai experience ka ɗauki experience ɗinsa ka yi aiki da shi, ya ce to shi ne za ka iya canza daga matakin da kake a rayuwa. Ya ce amma idan baka karɓi wannan canjin ba, ya ce shekara 5 kana nan a inda kake babu abin da zai canja. Me dalili? Har yanzu baka yi da ka canja ba. Nawa ne ɗalibai suka je taron sauka Alƙur'ani suka ga yara 'yan ƙananu abin ya ba su mi sha'awa, suka ce ai mu ma za mu sauka shekara 1, shekara 2, shekara 3, har yanzu bisu me ba, bisu saukar ba. Nawa ne ɗalibai suka je wajen hadda Ƙur'ani suka ga wani hafizi ya rangada tilawa abin ya burge, suka ce mu ma mi zami shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, har yanzu bisu me ba, ba su haddace ba. Irin wannan misali yana nan da yawa ko bai da yawa? To ba shekara 5 ba, in za a ba shi shekara 100 babu abin da zai canja, saboda har yanzu ƙwaƙwalwarsa ba ta yi da ta me ba, ba ta yi da ta yi canji ba. Shi yasa Sadhguru, duk da ba musulmi ba ne ba, amma ita maganar gaskiya haka take, yana cewa dole sai mutane sun fahimci tsakanin change da kuma transformation. Ma'ana akwai abin da ake kira canji, gyara kenan, ɗan yin gyare-gyare. Akwai kuma abin da ake kira transformation, wato canji na gaba ɗaya, ka yarda kai yanzu ka samu canji na gabaki ɗayanka. Misali da zan ba da don mu fi gane karatun da misali shine, misalin change shine sai ka tarar da wato kekenka, ina fatan mun gane, wanda yake amfani da taya wacce take mai faɗi, sai ka ce wannan tayar ba maka ba, sai ka ce za ka me kenan, za ka canza ta, sai ka je sai ka siyo wata mai sabuwar taya wacce ita kuma taya ta take mai ba ta da faɗi. To wannan an yi mai kenan, an yi canji kenan. Shi kuma transformation shine gabaki ɗayan keken za a mai kenan, za a canja gaba ɗayansa, za a canja. Saboda haka a haƙura da keken, a je a siyo mai kenan, a je a yi sabo, a sai a siyi sabo. Sai ya ce to idan ɗan adam zai canja, ya ce sai ya fahimci bambanci tsakanin change da kuma transformation. Wato kai ɗin nan akwai old version, ina fatan mun gane, akwai kuma updated me version, ina fatan mun gane. To sai ka yarda za ka bar old version gaba ɗaya, yanzu ka zama mai kenan, updated version. Misali shine wanda baya tashi sallar asuba. Idan kana so ka koma tashi sallar asuba, to ba canji kake buƙata ba, transformation kake buƙata. Daren zaka kalla ga baki ɗaya me kake yi a ciki, sannan rana ka kalle ta ga baki ɗaya me kake a ciki. Idan baka canza wannan routine ɗin ba, abin da kake yi gaba ɗaya a ciki, kullum sai dai kai ta waƙoƙi Na tashin sallah asuba. Haka za ka ta rera su kuma ba ranar da ka tashi. Ina fatan mun gane. Ta yaya za ka tashi sallar asuba har yanzu baka canza ɗabi'ar chatting ba? Ka kai 12, 1, 2, 3, ba ranar tashi sallar asuba. Ta yaya za ka tashi sallar asuba bayan salloli guda biyar ma ba ka tsaye da su, baka yi ka tsaye da su ba? Ta yaya za ka tashi sallar asuba? Ta yaya za ka tashi sallar asuba bayan ba ka yin azkar? Ta yaya za ka tashi sallar asuba bayan ba ka yin wutiri? Ta yaya za ka tashi ka iya yin sallar asuba bayan ba ka mai da nafila da azkar da karatun Ƙur'ani ƙarshen aikin da za ka aikata? Ta yaya za ka tashi sallar asuba bayan ba ka saita alam ka kai shi ƙuryar ɗaki, kai kuma kana farkon ɗaki, ta yadda kada ka irin na 'yan zamani ko ka sa alam kusa daga kanka yana buga ka da ka kashe shi a ci gaba da a ɗaura daga inda aka tsaya? To kai shi alam ɗin yana sama, kai kuma kana ni kana ƙasa, kaka ta dole sai ka tashi. Kana tashi sai ka tunano ashe akwai wani abu sunansa me? Sallar asuba. To idan zaka canza, sai ka fahimci cewa akwai old version naka, akwai wani tsohon Bahari, ina fatan mun gane, yana da wasu ɗabi'u kaza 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 kaza. To su kuma wayannan ɗabi'un wato sun zamto ba za su yi daidai da inda kake so ka je a nan gaba ba. To yanzu sai ka zamto updated version. Ina fatan mun gane. Sabon wa kenan? Eh, to ku ka faɗa. Saboda haka sai ka karɓi wayannan ɗabi'un. To idan ka karɓi wayannan ɗabi'un, to sai ka ga canjin me kenan? Canjin ya faru. Ɗalibin da yake buƙatar reading culture dole sai ya saita ɗabi'unsa da waya da waye waye. In bai yadda ba, to kullum sai dai ta cewa zan canja, zan canja, amma ba zai canja ba saboda bai fahimci wannan ba. Misali na ƙarshe shine idan ka ɗauki ƙwallo a hannunka, iri na bishiyar kwakwa duk girmanta, muƙaddara baka sani ba, yanzu ka zo ka duro daga wata duniya ka zo, sai aka nuna maka bishiyar wannan bishiyar dabino duk tsayin nan nata, ko bishiyar kuka duk tsayin nan nata, sai aka ce, "Kai ɗan sama jannati, kaga wannan ƙwallon da yake hannuna shine yake zama waccan bishiyar kwakwa, shine yake zama waccan bishiyar kuka." Me zaka ce a lokacin? Sai ka ce ƙarya ne. Ta yaya ma za a ce wannan ƙwallon shine zama me wannan ƙaton bishiyar? To amma menene canji ne da kuma transformation. A lokacin da ƙwallon ya shiga cikin wannan ƙasa, shin canji yake ko transformation yake yi? Transformation yake yi. To shine sai ka ga cikin shekara 5 ka birkiɗe, ka zama wani abu na daban. Sai ya zamto mutane sai da sun gaba, wannan ba wani ba ne, i wallahi wani ne. To ya aka haka? Eh, an samu bambanci ne tsakanin ya fahimci canji da kuma me? Transformation. Shi yasa na ji tsoro lokacin da ake cewa canji canji ɗin nan, da ban ci an ce transformation ba. An gani. Abu na gaba shine duk kwaikawon da ɗan adam yake yi, abu ɗaya yake nema. Wannan abin shi ake kira a sa'ada, shine kwanciyar hankali da kuma me? Da kuma farin ciki. Wanda shi wannan a sa'ada a tare da shi akwai ƙa'idoji guda biyu: akwai al'alam, akwai kuma alladha. Ma'ana akwai abin da ake kiransa pain, wato raɗaɗi kenan ko? Sannan kuma akwai abin da zaka iya kiransa kamar ka ce sweet, abin da yake da zaƙi, yake da daɗi. To duk wani motsi da ɗan adam yake yi, yana yin su ne gini akan waɗannan abubuwa guda biyu. Idan ka tafi kasuwa kana neman allazza ne, daɗi kake so, saboda ba ka so ka buƙaci kuɗi a ce me babu, za ka ji raɗaɗi. Haka ne? Idan ka je ilimi, ka je makaranta, kana neman allazza ne, saboda kana sa rai idan kai ilimi za ka samu daddaɗar rayuwa. Ba haka ba ne ba? To amma akwai ayyukan da mutane a asali ba daɗi ba ne ba, amma suna fahimtar su a mazaunin abin da yake mai daɗi, saboda sun gurɓata tunaninsu kuma ba za su gane ba. Misali, inda wanda zai ɗauki kayan maye ya sha, wanda zai shaye-shaye, ya sha wiwi, ya sha taba, a gurinsa wannan abin menene shi? Azaba ne ko ni'ima? Ni'ima ne, daɗi ne. Saboda haka shi ya sa waɗanda suke wa'annan ɗabi'un ake shan wahala da su kafin su daina, saboda ƙwaƙwalwarsu ta ɗauki abin a mazaunin me? Ni'ima. To shi kuma duk abin da aka ce kana jin daɗinsa, to canza ka daga shi yana da me kenan? Yana da wahala. Shi yasa daga cikin abin da ake yi wa mutane kama a can ƙasashen Tura, daga cikin abin da ake wa mutum idan za a yi masa rehabilitation ne ya canja daga shaye-shaye ya dawo normal, akwai abin da ake sa mutum ya masa, ake masa a normal maganaɗisi, na manta sunansa. Za a sa mutum kamar bacci yake amma a farke yake. To a ciki sai a ta yin bayanin hypnotizing ake kiransa ko me, hypnotization ko wani abu ne.
Za a sa mutum kamar bacci yake, amma ba bacci yake ba, yana jin komai. To sai a gayyato wani masanin lafiya akan al'amarin illolin shaye-shaye, sai ta bayani akan illolin shaye-shaye. Shi fa yana kwance kamar bacci yake, amma yana jin komai. A ce ayin kana shaye-shaye, o da kaza ka mutu, Alhaji Lawal ma ya mutu, Alhaji Mado shi ma ya mutu, wallahi ran nan ma ai ta faɗar munanan me, munanan labarai. Yana ta jin wa'innan labaran, yana ta jin wa'innan labaran. To sai ƙwaƙwalwarsa ta fara fahimta, to wane fa ya mutu, kuma fa da gaskiya ya mutu, wane ya mutu, kuma fa da gaskiya ya mutu. To yanzu me ake so a nuna masa kenan? A jadawali na gaba waye kenan? To sai a fara nuna masa. To daga nan sai ga wani idan ya tashi daga wannan abin da suka yi masa, sai ya fara jin tsana da kyamatar shaye-shaye. To wannan shine mataki na farko na yadda mutum zai wannan. Amma idan baka sa mutum tsanan munanan ɗabi'u ba, to canza shi daga su zai baka wahala. Ina fatan mun gane. To wannan kenan. A wannan sa'ada ɗin, wato abin da ake kira farin ciki, yana da asali daga Annabi Adam alaihi salam. Saboda Annabi Adam alaihi salam, kamar da muka sani, shine uban mutane. Daga cikin abin da ake hakaita shine a lokacin da Annabi Adam ya zauna da 'ya'yansa, babu shakka zai ba su labarin aljanna, ya ga kaza, ya ga kaza, ya faɗa musu duk abin da kuka sani aljanna. To wannan sai ya zamto ɗan Adam ya fara samun labari akan wani guri wanda ake da cikakkiyar sa'ada a wannan gurin, kuma ga irin yadda wannan gurin yake. To sai ya zamto duk ƙoƙarin da ɗan Adam yake yi, ƙoƙarinsa shine ya za a yi kamanta irin wannan sa'adar da ya samu a wancan gurin. Shi yasa za mu ga cewa labarukan Bible, New Testament da Old Testament, yadda aka siffanta aljanna, sun ba da wato taimako da gudunmawa sosai a lokacin da ake Middle Age da Renaissance period, wajen yadda za a yi gidaje da gine-gine masu kyau, saboda an samu labarin gaye da gine-ginen aljanna suke. Ina fatan mun gane. Shi yasa mu ma za mu gani a yanzu da ake mutum hurul ini, hurul ini, ga yadda kyawun su suke, mu ma aka dage sai an yi make up, an dan hakaito yadda mi wannan hurul inin suke. Ina fatan mun gane. To wannan ba zai yi ba mutum ya iya samun sa'ada ta cikin rayuwa ko ta addini sai mutum ya iya fahimtar a wani nau'in mutane yake ciki. Dan an kasa nau'in mutane zuwa gida shida, sai ka ji a wani nau'i kake. Nau'i na farko shine akwai mutumin da ake kira insanu dabba, wato mutumin dabba. Shi irin wannan mutumi matsalarsa ɗaya ce a duniya, shine kawai ya ci ya me, ya ci ya sha. In har zai fita ya samu ya ci, in har zai fita ya samu ya sha, to shi yanzu wannan matsalolin duniya a gurinsa gaba ɗaya mai kenan sun riga sun me, sun riga sun ƙare. Baya tunani akan ya kamata ya kasance rayuwar ɗan adam ta wuce ta dabba wacce za ta tsaya akan ci da sha kawai. Yanzu wane mataki jaki ya cimma a rayuwarsa? Eh, jaki da ka sani tun lokacin Annabi Adamu, idai irin wannan jaki shine har yau. Ko riga bai ba, ko ya riga, babu wani abu da jaki ya canja, irin wancan jakin har yau shine. Babu wani abu da akuya ta canja, da ƙarar sautin da rashin jin, har yanzu dai abu ɗaya ne. To kamata ya kada ɗan adam ya zama haka. To wannan mutum na farko kenan. Sannan akwai abin da ake kira insanun naqis, wato tawayayyen mutum. Shi wannan mutumin wato matsalarsa ya san me yake so a rayuwa. Misali, zai ji a rayuwarsa cewa ya kamata na zama mahaddacin Ƙur'ani ko ya kamata na zama likita. To amma burin a haka zai bar shi a cikin zuciyarsa, ba zai wani aiki a aikace wanda zai tabbatar da wannan burin nasa ya zama mai ba, ya zama gaskiya. To su ma irin wa'annan mutanen suna da yawa a cikin mutane da yawa. Yanzu in ka zo ka tara mutane ka ce wai me kake so ka zama, sai ya ce wallahi lokaci ina firamare, ina fatan mu gane, so nake na zama mi kaza. Wani ya ce wallahi lokaci ina sakandare, so nake na zama mi. Ya sai ga da burin nasa da ya faɗa lokaci yana firamare da sakandare da inda yake a yanzu an yi mai kenan. To wannan shine insanun naqis. Ya san me yake so, amma ba zai yi aiki ya je inda yake so ba. To shi ma wannan ba zai samu sa'ada ba. Mutum na uku shine insanun ahlami, wato mutum wanda yake mafarke bacci. Ina fatan mun gane, mafarke bacci. Shi wato wannan ya san me yake so, kuma ya san inda zai je, kuma ya fara aiki akan inda zai je, Kawai da ya fara kawai sai ce, "Kai, dala rabu da su," sai ya dawo. Ina fatan mun gane. Misalin wannan shine wanda zai ji an yi bayani akan wani littafi cewa littafin in ka karanta shi zaka ji ka kamar an canza ka, an maka installing ɗin wani application daban. Ina fatan mun gane. Kamar da Morgan Free yake cewa, ya ce misalin wato littafi a rayuwar ɗan adam, a ƙwaƙwalwar ɗan adam, ya ce kamar misalin new software ne a cikin kwamfuta. Ina fatan mun gane. Akwai littafin da gaba ɗaya ke canza ka, in ka gama karanta littafin kai kanka za ka ji ba kai ne wancan ba, an samu canji. Ya ce to shi ma irin wannan mutumi za a gan shi ya siyi littafi, amma kuma mai da ya fara karantawa sai me? Sai ya ajiye. Ya ji lacca akan yadda za a yi wa kai caji a zama ne, da ya fara aiki kwana 2, kwana 3, kwana 4, sai me? Sai aka ce to shi ma wannan babu inda zai je, Allah ya tsare. Sai kuma insanun hassas. Shi kuma wannan duk wancan siffofin ya ɗaran musu, yana da ƙari guda ɗaya, shine shi ya ma fara aikin gadan-gadan, har ya ma fara cimma inda yake so ya je, to kawai sai ya ji mutane sun fara me kenan? Sun fara sukarsa. "Kai da Allah, babu inda za ka je, kana da matsala, ai baka iya ba, ai kaza, ai gasuwa ne, ai gasuwa ne." Kawai sai a me kenan? Sai a kashe masa gwiwa, sai ya ji kai gaskiya ya me kenan? Ya haƙura. Kamar wanda zai fara yare, zai koyi wani yare, har ya fara practicing, to kawai sai ya je wani guri zai gabatar da wani article nasa, ga daktoci nan, ga farofesoci, ya gabatar da article ɗin nan, sai wannan daktan ya ce, "Ai wannan rubbish ne." Ina fatan mun gane. Wannan profesan ya ce, "Ni da na san haka za a yi, da na to da 'yan sanda na a kama min kai, ka ɓata min lokaci." Ina fatan mun gane. Wato ya ji mutane sun yi mai kenan? Sun yi kace-kace da abin da ya cimma. Kawai sai ya dawo gida ya samu duk ragowar littafan ya mi ya yaga su, ya ce, "Mu dai a harkar rubuce-rubuce ba mu da rabo." Ina fatan mun gane. To shi ma wannan babu inda zai je. Me dalili? Yana tasirantuwa da abin da mutane suke faɗa a kansa. Amin ishara lokaci na ya kusa ƙarewa, kuma ni yanzu na fara. Bara yi sauri in ƙarasa kafin minti 10, ko in ce kafin minti 6. Mutum na shida, to shi ne irin mutumin da muke so ka zama, shi ne kowa ya saurara ya ji shi. Shi irin wannan mutumin sunansa insanin waƙi'i, wato mutum ne wanda yake realistic, ya san me yake so, ya san hanyar da ake samunsa, kuma yana kan tafiya wajen samun wannan abin, kuma ya ji an sassoke shi, da aka sassoke shi ma sai aka yi masa caji, kawai sai ya je gurin da yake so, shi kenan. Ina fatan mun gane. Misalin wannan mutumi da zan ba da a nan shine Dr. Ibrahim Alfiqi, wani malami ba Misri. Ya ce, "Na taso gidanmu ina son harkar karet." Ya ce, "Amma kuma ni ban yi kala da su ba." Ya ce dai kawai sai na shiga harkar, na fara training, ina ta training, kawai sai abokan na suka zo suka ce muni, "Kai, karet ɗin nan fa babu inda zaka je, ka ga babanka malami ne, ka haƙura da harkar nan." Ina fatan mun gane. Kamar da irin wancan a Misira aka ce maka akwai mutane sama da 2,000 da sun iya wannan abun, amma babu inda suka je. Ka ya ce, "Ina, ai su daban, ni daban." Saboda haka ya ci gaba da abinsa, ya ci gaba da abinsa, kafin a ce me aka zo jiha yi na ɗaya, kafin ka ce me aka zo ƙasa yi na ɗaya, kafin ka ce me aka zo duniya yi na ɗaya. Ina fatan mun gane. Menene dalili? Ya zama insanin waƙi'i. Inda a lokacin ya yarda da abin da mutane suke faɗa a kansa, zai je? Ba zai je ba. Ya ce, "Da na cimma wannan burin," ya ce, "sai na tafi mataki na biyu. Sai na ce wa mahaifiyata, ni fa so nake na zama ma'aikacin hotel, don haka ma zan je in shiga makarantar da ake koyar da aikin hotel." Sai baba ta sai ce, "Kai yanzu don Allah Ibrahim, ka rasa me za ka zama a rayuwarka sai mai ba mutane abinci a hotel?" Sai ya ce shi fa nan yake so. In aka ce je ka, ai halinka ne, ɗabi'a ka ne, ba yadda aka iya. Ɗan uwansa suka zo suka yi masa wa'azi, "Wani, gwara ka je engineering, gwara ka je kai karanci medical, amma ka shiga jami'a ka rasa me za ka karanta sai ka hotel." Ya ce shi fa nan yake so. Saboda haka ya shiga makarantar hotel, ya gama, ya fara aikin hotel, abubuwansa suka tafi suka yi kyau. Aka neme shi a Canada ya je ya aiki a hotel. Yana tun yana mai wanke farantai da wane ne da wane ne, sai da ya kasance jiha guda Montreal, sai da ya kasance shine shugaban gaba ɗayan hotel ɗin da suke Canada. Iya hotel ɗinsa kaɗai da suke ƙarƙashinsa yake kula da su, sama da ma'aikata 2,000 ne suke ƙarƙashinsa.
Kawai sai babarsa ta zo bayan ya dawo daga Canada ya zo gida, sai babarsa ta tara yan uwarsa, sai take cewa, "Daman ba na gaya muku Ibrahim kaifin ƙwaƙwalwa ne da shi ba?" So bayan ya cimma wannan, sai ya ce, "To ga buri na uku shine yanzu ni na bar harkar me, na bar harkar hotel, yanzu zan shiga harkar rubuce-rubuce, ina so na zama marubuci." Sai babarsa ta ce, "Ibrahim, ka yi hauka ne? Yanzu ka rasa me za ka zama sai marubuci? Allah ya kai ka ka samu wannan dama a Canada, ka ce marubuci za ka zama?" Ya ce ta je ta sami yan uwarsa ta ce, "Ku je ku yi Ibrahim ruƙiya, ni fa ina tsammani aljanu ne da shi." Saboda haka yan uwa suka zo suka sami Ibrahim, aka yi Ibrahim ne wa'azi, Ibrahim ya mi ya ƙi ji, daman halinsa ne, aka ƙyale shi. Sai wata rana mahaifiyarsa tana zaune tana kallon talabijin, kawai sai ta ga Ibrahim ana program da shi, ya rubuta littafi, masana sun zo ana ta haska shi a talabijin, talabijin ɗin ƙasashen Turai, Canada, ana ga wani Bamisiri kaza sunansa Muhammad Ibrahim Alfiqi. Ta ji sunan ɗanta, kawai sai ta zo ta tara yan uwanta ta ce, "Daman ba na faɗa muku ba, Ibrahim mai kaifin ƙwaƙwalwa ne." To me nake so na nuna a nan shine yana da kyau ka zama realistic a cikin rayuwarka. Kaza nake so na zama, eh, kazan nan, to duk wani layi da zai mai da kai kaza a rayuwarka ya zamto shi za ka bi. Kamar yadda suke cewa wai "Make all the roads connected to Roma", wai ka mayar da duk hanyoyi su kai ka birnin Roma. Me suke nufi da wannan karin maganar? Shine idan yanzu misali kana so ka zama likita, to in za ka yi kallo, to ya zamto kallace-kallacen ka zai shafi fina-finan me likitanci. Ina fatan mun gane. Idan za ka wato rubuce-rubuce, ka dinga yin rubutu akan abin da ya shafi me likitanci. Idan za ka yi abokanai, ka yi abokanai wanda suke so zama me likitoci. Idan za ka yi wasa, ka yi wasa ma na me na likitanci. Ka kaddara yanzu ga wani abu nan kana yi da likitanci, kana operation magen gidanku, ban dai ce kai ba, misali ne, ina fatan mun gane. Ma'ana ya zamto duk wani abu da yake alaka da rayuwarka, to ya zamto yana da alaka da me kenan? Da likitanci. In an shiga ɗakin ka, a ga alamun allura, a ga alamar sirinji, a ga wane ne. Ma'ana ya zamto kaga kenan duk abin da ƙwaƙwalwarka ta kalla, da abin da ƙwaƙwalwarka take ji, da abin da ƙwaƙwalwarka take saurara, da mutanen da kake rayuwa da su, dukkaninsu suna da alaƙa da me kenan? Likitanci. To lokacin da zaka zama likita, kai ma ba za ka sani ba. So amma lokacin da ya zamto burinka yana gabas, kai kuma kana zaune a yamma, yaushe za ku haɗu? To yawanci haka mutane suke wa manufarsu a rayuwa. Sun san me suke so su zama, sun san me suke so, to amma hanyar da wannan abin yake daban, inda kuma za su je daban. A ƙarshe akwai wasu abubuwa guda uku da zan faɗa sai mu ɗan tsaya ana. Shine akwai abin da ake kira almushtarakat, kowa yana da su. Da wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, Elon Musk, mai nawa biliyan nawa ne, biliyan 300 ko da wani abu. Da wanda ya fi kowa talauci a duniya, gaskiya ban san shi ba, ina fata mun gane. Da wanda ya fi kowa ilimi a duniya, ina fatan mun gane. A babi na misali, ba na ce haka ba, ka ɗauki Alƙardawi, shugaban majalisar malamai ta duniya baki ɗaya misali. Da wanda ya fi kowa jahilci a duniya, ban san shi ba shi ma. To duk irin wannan matakin da ka sani, da na sama da na ƙasa, to duka Allah bai zalunci kowa ba. Allah ba wanda ya zalunta. Akwai abin da Allah ya ba mu almushtarakat, wanda su wa'ina almushtarakat ɗin su wa'incan suka sarrafa daidai suka je inda suke. Kai kuma da kake a inda kake, su ne kai watsi da su, sai ka zama a inda kake. Abu na farko shine alfikir, tunani. A kullum ta Allah ana ƙiyasta abin da ƙwaƙwalwar ɗan adam take tunani a kansa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, kimanin miliyan 1. Kullum ta Allah, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ma'ana da alwa'i da allawa'i, yana kai kimanin miliyan 1. Kowane ɗan Allah, Allah ba shi tunani. Ka yi tunani akan kaza, ka zo wucewa sai ka tarar nan gurin ana buƙatar mai kantin kaza, ga kamar akwai buƙata, kawai sai ka tafi ka, idea ce Allah ya baka. Ina fatan mun gane. Ka je sabuwar unguwa ka tare, kana ta tambaya kalanzir, sai a ce ai ba a samun kalanzir sai an je sabon titi. Ma'ana sai an yi wajen kashe ₦30 an je sabon titi sannan za a samu mai kalanzir. Idea Allah ya baka.
Sai ka samu matarka ka ce mu dinga sai da kalanzir, shikenan. Ina fatan mun gane. Da yawa aidiyoyi a haka suke zuwa 'yan ƙananu. Ka je neman abu babu, sai a ce sai an je Sabon Gari. Sai ka duba ga mutane ne suke buƙata, suna ɗan yawa, sai ka ɗan fara da kaɗan, ka zuba wa sarauta Allah idanu, ka ga me zai faru. To wannan kenan. Abu na biyu shine a ɗaƙa, abin da ake kira energy. Allah kowa ya zuba masa energy sa yadda yake buƙata, kuma yadda yake daidai da shi. Ba ka ganin waɗannan matasa ƙarti da suke dukan bal, suke mata duka jikinta ya gaya mata, wannan ba su da energy? Suna da energy. Energy da za su yi amfani da shi su sarrafa rayuwarsu ta gyaru, wallahi bai kai 1 bisa 100n energy da suke ƙarawa a dukan bal ba. A wannan matashin da yake da wannan, zai ce maka bashi da sana'a, zai ce maka bashi da kaza. Idan ka bashi ₦50,000, ka ce masa ya ja jari, ba ta kwana 50 za ka tarar ba ₦50. Ina fatan magane, sai ₦50 ya karar da sauran. Amma Allah ya bashi energy, zai sarrafa wannan energy nasa na jikinsa ya kai inda yake so. Abu na uku shine alwaqt, lokaci. Kaga duk kuɗin mai kuɗi a duniya 24 hours ne da shi. A cikin wannan dai 24 hours ɗin da kake gani ya zama, duk ilimin mai ilimi 24 hours ne da shi. Babu wani mutum a duniya da Allah ya ce kai saboda iliminka je ka mun baka 48 hours, babu shi. To amma tambayar a nan shine, yaya ake suka sarrafa wa'innan awanni suka je inda suke ce? Mu kuma ya aka yi ba mu sarrafa wannan awannin ba? Shine sun karɓi canji, sun san inda suke so, sun san me suke so su zama, sun yi aiki akan muradinsu, sun yi connection, duk abin da yake da alaka da wannan muradi nasu sun yi. To wani daga cikin abin da ya kamata mu fahimta. Babu shakka wannan muhadara ko rabinta ban ba, kuma ni ma daman na sani, na san ko rabi ba a yi ba, amma wannan ɗan ƴar matashiya ce. Mai yiwuwa wannan abin da muka ɗan faɗa ya zamto shine muƙaddima. Nan gaba idan Allah ya ba mu lokaci, insha Allahu rabbi, za mu samu lokaci, za mu zo mu zama na biyu. Domin ina gaya muku, cikin abin da na guzuro to bai fi kaso 1 ne ba bisa huɗu ko bisa biyar. Ka haka akwai sauran aiki, kuma kowanne kana buƙatar ka saurara ka ji, domin ka tarar ina ne a rayuwarka akwai fawul don ka gyara. Mu abin da muke so kuma muke buƙata shine mu tarar da musulmin da yake ya fahimci addini kuma ya fahimci rayuwa, ya san inda zai je kuma ya san ta yadda zai je, ya san me ake kira sunna kuma ya san me ake kira bid'a, ya san menene tauhidi, ya san menene shirka. Ka san mu komai sai mun sirka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah, Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah, mun samu bayanai sosai daga wajen fadilatu Sheikh Malam Bukhari. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shakka idan za mu ban masa wajen ya ta bayani, sai a kwana ana yi kuma bai gama abin da yake so ya abin nan. Kuna da ji ya ce a cikin abin da ya rubutu bai fi kaso 1 ne cikin biyar ko huɗu na abin da ya rubutu ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Wato Malam Bukhari malami ne babba wanda ganinsa ake yi kamar ni da tsammani nake kamar kan mu da shi, amma da wani abu ya bayyana a gare ni sai na gane cewar tazarar sama da ƙasa ce. Akwai lokacin da malaminmu, babban malaminmu, shahararren malamin da kuka sani, Malam Abubakar Abdulsalam Babban Gwale, ya zo aka gayyace shi lakca a wani waje. Aka gayyace shi lakca zai wa'azi, sai kuma tafiya ta kama shi, ya rasa wa zai kirawo wanda zai yi irin abin da shi yake so ya yi ɗin. To nan da nan kawai malam sai tuna, ah, ai akwai Malam Bukhari, bari in kira shi. Sai ya kira Malam Bukhari. Kililin, salamu alaikum. Alaikum salam. Akram Allah, ina gajiya. Da Allah kana wani abu ne yanzu bana yi. Dan Allah yanzu lakca ce, wa'azi ne aka gaishe ni a waje kaza waje kaza, na yi musu alƙawari zan je, amma na duba a cikin duk wanda muke tare da su na ga babu wanda zai irin abin da ni zan yi sai kai. To shi sa nake ce masa, dan Allah idan baka da uzuri, dan Allah a taimaka a je a wakilce ni a wajen, na san insha Allah za ka yi abin da zan yi. To daga wannan samun wannan labarin da ne na tabbatar cewa kamar Malami irin Malam Abubakar Abdulsalam Gwale, yadda yake da abubuwa sosai da zurfafawa a cikin abubuwan da shafi ilimi da abubuwa sosai, har ya ga cewar Malam Bukhari zai yi irin abin da shi zai yi, sai na gane cewar tabbas wannan wa zalika arafna annahu a'lamana. Allah ya saka maka da alkhairi malam, Allah ya yi maka sakayya da gidan aljanna, Allah ya kawo iyali na gari. Akwai malaminmu Malam Haruna ɗan Kasim, dan kira shi zan bashi minti 2 zai mana ɗan takaitaccen taliki saboda lokaci da kuma makaranta. A cikin minti 2, fal yatafaddal mashkura. Bari ba shi wajen.
Farko dai, assalamu alaikum warahmatullah. Da ganin rigima ce tasu da suka kira ni. Malam Bukhari ya suka dai gurin gaba ɗaya, kuma dama me ake cewa, kai ne ƙaramin su, kai ne babban su. Ya suka ne gurin. Kuma in kuka ji sunansa dama suna ne Alhawari ko? Dama yana da asali dama. Gwaraza ne wanda suke taimakon annabawa, kuma ga su nan suna taimakon manyan malamanmu wanda suke ƙoƙari, matasa ne wanda suke tasowa ƙwarai da gaske. Bayaninsa bayani ne kamar na babban mutum, domin baiwa ce wannan Ubangiji yake ba wa wanda ya so. Muna fatan Ubangiji ya musu jagora irin waɗannan matasa a cikinmu, kuma Ubangiji ya ba su ikhlasi akan ayyukansu na gari. Allah ya tabbatar da dugadugansu kuma ya sanya su akan tafarki wanda yake madaidaici, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da suke karantarwa. Mafi yawanci abin da yake cutar mu a irin waɗannan matasa saboda abin da ake kira alqurbu hijab, wanda yake kusa da shi baka ganin ni'imar da aka yi masa. In mutum yana tare da kai baka fuskantar ni'imar da aka yi masa. Wasu sukan ƙaru da shi, amma shi da yake kusa ba a fuskantarsa, saboda ka san shi a Bukhari, Bukharinsa ka san shi. To da haka in yi magana sai ka ce Bukhari ne, maiwa ka san shi, ka san inda aka haife shi. To kuma ita rayuwa da baiwa Ubangiji yana bayarwa, kamar ya ce yake ta ƙa'ida ta rayuwa, duk wanda ya aiki yana cin nasara. Wannan ita ce ƙa'idar duniya. A lahira ne in kai aiki dole sai da imani, amma a duniya aiki in dai kai aiki ba ruwan Allah da kafiri da kai ko musulmi da kai, zaka ci nasara in dai ka yi aiki. Wannan shine abin da yake faruwa. Misali ga shi nan ƙasar China, aiki ta yanzu take cin nasara, saboda ba dare ba rana ta tsaya tana aiki domin ta ci gaba, kuma ta ci gaba. To wannan ƙa'ida ce, Allah zai bata wannan ci gaba. To haka duk wanda ya aiki a matakinsa na ƙarami, matakinsa na babba, na tsakiya, to zai ci nasara kowaye. Sannan in ka lahira ce sai ka haɗa da imani, dole sai ka haɗa da imani, domin ita lahira an ka je babu aikin ka duk yawansa babu imani na banza ne, za a dake shi ya zama iska kawai. To amma an ka je da imani da aiki, wannan shi ake so, wanda yake Ubangiji zai taimake ka akai. Allah ya taimake su. To kun ji dai matashi, kuma ina fatan cewar malam wanda ya zamto silsila da Allah ya zamto ko da duk ƙarshen wata, duk da yake ya goshe muka da ja da ja muka yago shi muka ce ya kamata mu ma dai a zo a sa mana lakcoci da muke gani ana yi a TV na Facebook muna kallo ana yi, to mu ma dai a kawo mana matasanmu su zo su ji daga ina suke kuma ina za su kuma me ye kalubalen da yake gabansu a rayuwa. Da haka ina roƙon malam ya zamto wannan silsila ce, ko da ba a bamu duk wata ba, to dai a bamu lokaci bayan lokaci wanda za a zo a rinka faɗakar da mu domin faɗaka mu san inda yake abin da yake mana ciwo kuma abin da zai amfanar da mu a rayuwa. Kawai ni abin da zan ce yanzu ga matasanmu shine dole kai haƙuri a rayuwa, ba za ka ci nasara ba sai ka yi haƙuri. Wannan ita ce ƙa'ida. Duk inda ka je, duk ma me kake yi, matsala ta farko ita ce haƙuri. Ƙalubale yana zuwa da musibu da jarrabawa gwargwadon aikinka, gwargwadon matsayinka, ƙadaran muhimma, ƙadarar azam. Duk inda ainihin gwargwadon aikinka da gwargwadon kuma musibar da ƙalubalen da kake gamuwa da shi a rayuwa. Dole sai ka tsaya ka kula, kada ƙalubale ko wata musiba ta sa ka bar abin da kake kai na manufa, kamar yace malam ya faɗa. Sannan kuma sai ka sa gaskiya a rayuwa, ya zamto duk abin da za ka yi da gaske kake, inda kake so da gasken kake nufa.
Na a ganta a aikace, a ganta a maganarka, a ganta a mu'amalarka. In kasuwa ka je, a ganka ga gaskiya, a ganka da haƙuri. Za ka yi haƙuri ta yau da gobe. Idan karatu ne, ka yi haƙuri na yau da gobe da musibin da suke cikinsa, da haƙuri da malami da yanayi. Za ka iya samun malami mai zafin rai, za ka iya samun malami mai sauƙin rai, za ka iya samun malami mai son abin duniya. Duk ka yi haƙuri da shi ka samu abin da kake so. Sannan kuma ka yi da gaske, shine gaskiyar a magana ko aiki. Aiki shine na yau da goben da za ka yi cewar ka sa da gaske za ka yi abin nan ɗin. Sannan idan a kasuwa ne, wannan haƙuri shi ba za ka yi. Sannan kuma ita ma gaskiyar za ka yi ta ne akan mu'amala ta wannan yanayi na kasuwa ko na kuɗi ko na waye. Sannan lura da abin da kake yi wajen kada ha'inci ya shigo. Sannan shi kansa ilimi, kamar malam ya ce gaya mana, sai ka zamto babu ha'inci a ciki. Za ka lura da abin da baka sani ba, za ka nemi wanda yake fannin sa ne kuma ya sanar da kai, kuma ka da gasken kana so ka sani, kuma ka bi hanyoyin da ake so a sani din. To in ka bi irin wayannan shawarwari, to za ka zama mutumin kirki. Sannan kar ka sa a rayuwarka da abin da kai sai ka ci ribarsa. Yana daga cikin abin da muke samun matsala a rayuwa, cewa da abin da nake sai na ci romansa. A matsayinka na matashi, ana nufin duk abin da aka ce matashi, malam yana magana akan mutumin da ya haura 25 zuwa sama. To kai a wannan shekarun fa ka sani cewar gidanku ba zai saitu ba sai da kai. Ka sa a zuciyarka cewa gidanku ba zai gyaru ba sai da kai. Me yasa kuwa? Saboda sai ka ba da gudunmawa dole a wannan lokacin, domin kana da ƙanne, kana da wanda za ka ba su shawara. To amma wannan shawarar za ta karɓu shi ne lokacin da za ta karɓu sai ka zama mutumin kirki kai kanka, domin ba za ka gaya mutane gaskiya ba kana mutumin banza kuma ka ce suna so su ɗauka. Da haka sai ka gyara kanka, ka kintsa kanka, sannan ka gaya wa na ƙasa da kai gaskiya. Sannan ana buƙatar ka a jiha gaba ɗaya, ka sa jihar ka ba za ta gyaru ba sai da kai. Me yasa ba za ta gyaru ba sai da kai? Sai mun ba da gudunmawa a matsayin mu na matasa. Me kuwa? Sai nan mu sa a ran mu cewar wannan jiha ba mu da sama da ita duk duniya. Duk inda ka je bako ne kai, za a iya korarka, za a iya duk in ma takarda aka baka za a iya yaga ta. Amma nan kana iya yawo baka da takardar tsire a cikin gari, saboda wannan shine garinka. Da haka mu sa a zuciyarmu wa'annan garurukan namu ba za su gyaru ba sai da mu. Shine sai mun yi ilimi kuwa za ka gyara guri kuwa. Jahili zai gyara guri? Ba zai gyara guri ba. Sai mun yi ilimi, mun sa ilimi na rayuwa da duniya, wanda shine zai saita mu, ya nuna mana abu mai kyau da mara kyau. In kana da ilimi za ka gane meye mai kyau, za ka gane mara kyau. Amma jahili baya iya ganewa, domin shi sarki ne, kullum abin da yake kai yana ganin shi ne a kai kuma shi ne mai kyau. Da haka wanda yake da ilimi ko yana iya karɓar gyara, yana iya karɓar kure, kuma ana nuna musu abin da yake na daidai ya ɗauka. Abubuwa suna da yawa. Sannan ƙasar mu ma, in ka sa a jihar ka, sannan za ka sa ƙasar ka, ka sa cewar ƙasar ka ba za ta gyaru ba sai da kai a matsayinka na matashi. Shi ma kuma zai faru ne da ilimi da sanin rayuwa da sanin kuma me ake buƙata. Domin da yawa Ubangiji wasu yana ba su baiwa ta su san meye matsala, amma kuma ba kowa ba ne yake da abu biyu, ya san matsala ya san gyaranta. Ka san yacce ake matsala, sannan kuma ka gane yacce za a gyara ta. To wannan zai faru kuma sai ka yi karatu, domin ka haɗa fikirori na malamai da yawa, ka karanta can, ka karanta can, ka ji wancan, ka ji wancan, to sai ka haɗa da yawa, sai ka fidda naka wanda yake, sai ka gane matsala kuma ka gane ya za a gyara ta. Da yawa mutane sukan gane matsala, sukan tattauna ta a majalisunsu, su tattauna ta a gurin shayinsu, su tattauna ta a ko'ina, amma kuma ba kowa ba ne yake da tunanin me mafita, ba kowa ba ne yake tunanin ya za a fita daga cikin matsalar. Shi yasa ko da abubuwa sun faru na matsala, to ba a so a yaɗa su, ba a so a yaɗa su. Abin zargi ne ko me a yaɗa, an fi so a kawo shi a tattauna, wanda suka san matsala da mafitarta su tattauna. Wa idza ja'ahum amrun, Ubangiji ya zamto abin zargi ga mutane da munafikai. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf, ya ce adha'u bihi. Su haka suke, kullun da sun ji zance sai su ta yaɗawa. Sai Ubangiji ya faɗa ya ce walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ba kowa ba ne ake gaya man magana a tattauna, ba kowa ba ne kake gaya masa matsalarka, domin wani daji zai kora ka. Sai mutumin da yake da fikira kuma yake da yau da gobe. Bayan ilimi akwai shekara, akwai yau da gobe. Ya ga matsalar a gurin wani ta fita, ya ga ya akai. To in ya zamto an tattauna ta, sai a samu mafita.
Da haka dole sai mun yi karatu za mu gane inda muka dosa da kuma a inda muke kuma meye mafita. Da haka Ubangiji Allah ya datar da mu, kuma Ubangiji hali da muke ciki Allah ya yaye mana. Irin wayannan matasa Ubangiji ya yawaita mana su. Ubangiji Allah ya karfafi ainihin gwiwoyinsu, kuma Allah ya taimake su. Ubangiji ya sanya mana ikhlasi a dukkan ayyukanmu na gari. Ubangiji Allah ya karya tabar da mu, kuma Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka muku da alkhairi kuma da suka saurara. Yacce muka taro a nan Allah ya tara mu aljanna. Kuma wanda ya gina wannan guri Ubangiji Allah ya kai masa ladansa cikakke. Ubangiji ya ce ya yi niyyarsa kuma ka cika masa ladansa gaba ɗaya. Ubangiji kar ka tauye masa abin da ya yi bayansa da ya bari, Ubangiji ka kula masa da shi. Kowa da bukatunsa Ubangiji ka biya mana. Hali da muke ciki na kuntata da matsanin rayuwa Allah ya fidda mu. Shugabanninmu Allah ya shirye su. Ubangiji ya datar da su kan abin da zai taimake mu, ya taimaki al'ummanmu. Wanda duk yake da alherin da gyara Ubangiji ka taimake shi. Wanda kuma zuciyarsa shi ne ya karya mu, ya karya rayuwarmu, to Allah ka san shi, kai mana maganinsa. Ka raba shi da mu, ka raba mu da shi. Ubangiji ka raba shi da mu, ka raba mu da shi. Duk wanda yake mana ƙoƙarin na zagon ƙasa da wannan matsala ta tattalin ta kama kama da rashin abubuwa da zaman lafiya, Allah duk ka san me yake damun mu, kuma ka san mafitan mu, ka ba mu mafita. Da haka sai mun yawaita gyara halayen mu da kuma ainihin kula da inda muke da inda za mu je. A nan mafita take. Kuma insha Allah wannan al'umma yacce al'umma da yawa ta tarwatse, in Allah ya da Allah ba zai nuna mana ba. Domin ne muku albishi cewar wallahi wannan al'umma tana da alheri. Za ka je gurare da yawa, ƙasashe da yawa, ba za ka ga matashi ya zo masallaci irin yacce kuke zuwa masallaci ba. Ka ga da asuba yaro ɗan shekara 10 sha kaɗan ya taho masallaci, za ka yi wahala. Sai dattijai, sai dattijai. Duk wannan raunin da muke gani malamanmu suna yi su zaburar da mu, amma kuma cewar al'umma tana da alheri har yanzu. Wannan shi ne abin da ake mana baƙin ciki. Suna so mu zamto musulmi a suna babu aiki, irin yacce ƙasashensu suke yi. Musulmi a suna ba aiki, shi ne duk abin da ake. Ya zamto musulma ce amma kanta a buɗe, ta sa shat. Muku har yanzu lalacewar tamu ba ta kai haka ba har yanzu. To wancan ake so mu koma. Duk wannan yaƙin da ake yi, duk wannan musibin da ake, duk shi ne ake so mu koma. To amma har yanzu akwai alheri a ciki. Da haka kullum muna ta addu'a, kuma mu kula da addininmu, mu kula da duk baƙon abu da zai zo ya zamto mana wanda yake ya saba mana addinin mu, kau da shi. Ba wayewa ba ne, babu wani wayewa akan ka ɗau abin da ba naka ba. Wayewa shine naka, wayewa shine yarenka, wayewa shine al'adarka. Al'adar wani ba al'adarka ba ce, yaren wani ba naka ba ne, banda wanda zai taimaki addininka. Da haka mu kula da rayuwa, mu kula kuma da cewa duk abin da ka gani ba daidai ba za ka yi magana a kai. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo al'umma kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Da haka Allah ya taimake mu kan tsawaita. Salamu alaikum warahmatullahi.